Idan ka je tasha ba ɗan kamasho ba sarkin tasha, in kayan ka ya bata, kai ma in ka ta bata ba bata za ka yi ba gaba ɗaya.
Kai na baba, kai na baba.
Kabiru, ta rabu da wani wagili da wagilalle da wani tamban tamban da tamban baɗan da bakin iyaye.
Kai na baba, kai na baba.
Allah wallahi, wannan shine demokuraɗiyya, ba ruwanmu da irin wannan kana kaye da ya zan yi. Mafi girman jahilci da hauka ka ce wai ba zan yi arziki da wani ba, sai dai a hana wani arziki sannan ne arziki. Tar da mutum da 'ya'yansa da 'yan uwansa ka ce su bar gidan sannan ka shigo.
To fa.
Saboda tsabar baka da hankali, baka san abin da kake yi ba.
Ban gane ba, wannan kalma ta mun tsauri.
Ai lalura ce ta hauka. In ba taɓin hankali da son zuciya da tsabar hasada da bakin ciki bai na ruwan wani da wani.
Gaskiya.
Haka za su yi ta zaga suna walagigi, wanda ya mutu su ce wai ya tashi.
To.
Eh, ai haka suke yi, sun zama bokaye ai.
To fa.
Bokayen siyasa. A nan gidan akwai wanda ya mutu? Ya akwai, to ku kawo mana za mu tada shi.
To.
Eh, in ka zo sai su ce eh, mun tada Idi, mun tada Garba.
Aha.
Ba za a gane su Garba sun mutu ba sai ranar bikin kwalkwala.
Ya tsarin bikin kwalkwala yake?
Bikin kwalkwala.
Eh.
Ai rago ka san yana da wata kalma ko?
Na'am.
Shi ko da yaushe sai da kakan ana kan amfanin gona sai ya ce Allah kai mu baɗi.
Eh.
Eh, Allah kai mu baɗi, mu ma za mu yi ne.
Yau da jihar Kano na zaga, na je zango, na zagaye wata zage domin ganin zahirin abin da ke faruwa. Inda duk inda na zaga zan iske mutane an yi cirga ana godiya ga Allah. Yadda ya kare Kanawa daga faruwar sabuwar cutar corona a Kano. Wanda ka san an kwana ana shawagin labarin cewa jagoran jan virus a Kano ya shirya zai shigo jam'iyyar APC. Kwatsam kuma sai aka wayi gari Malam Buba ya ce maganan nan banza ce, bara na yi wake bana na yi harawa. Wanda a yanzu kowa ka gani yana fara'a da raha babu harara. Wato jinjirin jimbirin wake ya nuna, amma dai babu shakka idanun damo sun makance. Akwai rahoto da na shirya bisa wannan al'amari. Amma yanzu ga bayanin Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, wanda yake bayani kan yadda Baba Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya karɓi shugaban ƙaramar hukumar birnin Abuja daga jam'iyyar PDP zuwa APC, har da 'yan rakiyar zaman ɗaki su 600,000, in ji Alhaji Garba a wannan rana.
Kabiru, muna taya shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje murna a wannan rana mai albarka yadda ya karɓi gangan kwan mutane daga jam'iyyar PDP a garin Abuja, wadda shugaban ƙaramar hukumar nan wadda kuke kira nan AMAC, Abuja Municipal Area Council, kamar a ce Kano Municipal Area Council, ka gane?
Mutum dubu nawa aka karɓa?
Mutum 600,000 da wani abu.
Bacin ya wance kalar da kujerar da aka zaɓe shi.
Yawwa, ya yi wace kalar da PDP, kuma ya yi albishir ga mutanen ga Najeriya gaba ɗaya cewa duk ciyamomin PDP na garin Abuja suna tare da shi, za a yi bikin karɓar kowa ɗaya bayan ɗaya.
Me hakan ke nufi?
Wannan yana nufin cewa Tinubu ya ci zaɓe, Kabiru.
Eh.
Akwai wasu abubuwa da zan ƙara gaya maka. To wannan niƙan laushi da za mu yi. Waɗannan mutane bikin karɓar shi ma shugaban jam'iyya ba da wasa ya karɓe su ba. Na farko akwai ministoci guda huɗu da ya gayyato. Sun zo shaidu kwata jam'iyya wajen bikin karɓar wannan bawan Allah. Sannan mai girma DSP Barau.
Na'am.
Sanata mataimakin sanan na ƙasa. Shi ne babban bako a wannan guri, kuma ya jawabin godiya, ya yi jawabin yabo akan shugaban jam'iyya na ƙasa da irin kwaletarsa da irin nagartarsa da irin kuma ƙoƙarin da yake wajen taimaka jam'iyyar APC a Najeriya da samo mata 'ya'ya daban-daban na wasu gida suna dawowa saboda adalcinsa. Mai girma Sanata Barau ya buɗe baki ya ce mai girma Tinubu yana alfahari da kai Ganduje, mu ma muna alfahari da kai Ganduje.
In ka ban dama suna rera waƙa ɗan jihar Bauchin nan Haruna Ningi, wanda ya ce shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta PDP.
To can ma su ma sun gudu, sun gudu sun bar.
Ya ce wai ko bara kake kakaba ofishinta.
Yar banza, kar ka ko ofishinta, yar banza. Haka ya ce, kana ji Kabiru?
Ina jin ka na baba.
A wannan lamari jam'iyyar PDP kullum ta Allah ta gomashin da muke samu, kamar yadda shi mai girma Sanata Barau ya faɗa, ya ce alfaharin da Tinubu yake da Ganduje a Najeriya, ba a halarci wani mutum da zai zo ya ce yana son jam'iyyar APC kamar Ganduje ba.
Ni ka san abin da ya ban mamaki a shugabancin baba?
A'a.
Ka san shugabanni da yawa an sha ganin yadda ake rigingimu da batan kuɗi na jam'iyya.
A ce biliyan kaza, miliyan kaza.
Eh, amma mutumin nan fa har yanzu ko naira ba taɓa jin ta yi batan dabo ba.
To ai ba za a ji ba har abada, Kabiru.
Ga zaman lafiya, ga kuma yadda kullum ake shigo jam'iyya, maimakon a ce jam'iyya mai mulki kullum ana fita.
Kuma kowaye kai kace zaka shigo jam'iyyar nan, Ganduje zai maraba da kai, zai buɗe hannu ya rungume ka, ya karɓe ka, a bikin karɓar ka, a gode wa Allah, a gode maka.
Ya iya tuƙi, babu overtaking, babu aran hannu.
Wannan shine shi yasa Tinubu yake alfahari da shi. Tinubu abin da ya faɗa yau Barau ya maimaita. Ya ce duk wanda ya baka amana Ganduje baka ci, duk wanda ya baka amana zaka riƙe, kuma ka san aikinka, ka san kanka.
Allah sarki.
Wannan jam'iyya karɓarta da kai an zauna lafiya a Najeriya, jam'iyya ta zauna lafiya.
To amma fa na iya cewa wani zargi ya fito sabo.
To.
An ce wannan jam'iyyar ta PDP faɗa man ku take wa aiki.
Eh.
Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC Salihu Lukman ya zargi gwamnonin jam'iyyar PDP lokacin da Atiku ke ƙoƙarin haɗa sabuwar jam'iyya, ya ce.
To ai shi ka san wannan tsohon mataimaki shi ma akwai waƙiya ta siyasa a kansa.
To fa.
Ya gudu ne je yake mutuwa za a yi.
To.
Jirgin ruwa ne ya ɗauko mu daga ganin ɗallayen nan na goran ruwa.
To.
Jirgi ya tambal tambal kawai sai ya tsalle ya faɗa ruwa.
Ya hango an da shi igiyar ruwa.
Yawwa, sai ya tsalle ya faɗa ruwa, bai san jirgin ya fi cikin ruwan rahama ba.
Gaskiya.
Shi ma ta natse da shi, to shi yasa duk sanda ya ga wani abu sai ya ce jirgin wani ne ya kada mu. Jin suke yi za a mutu ai. Shi yasa suka faɗo daga jirgi. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Shi yasa yake wannan magana, kuma wannan magana da yake ai da ni da kai gyara wa zance. Ni da kai gyara wa magana, saboda abin da muke faɗa kullum da Atiku da PDP da Wike da makarraban PDP da kowa ba mu sa gwamnoni ba ko? Muka ce dukkan su Tinubu suke taimakawa. Wannan ita ce demokuraɗiyya ya Kabiru. Gashi ya fito ya gaya duniya cewa yana zargin gwamnonin PDP suna yi wa Atiku aiki. To me laifin su? Magana ce ta mai nasara ba in suka ce ma za su da APC, kowanne takararsa zai, wanda zai maimaita ya maimaita, wanda ba zai maimaita ba ya kawo wanda yake so.
Ai a tunaninsa yana kallon kamar sai kun haɗa rigima za ku yi nasara.
Ai shi ike kallon haka, mu ba ma arziki da rigima. Ganduje ɗan siyasa ne, Tinubu ɗan siyasa ne. Kuma duk da muke bin su muna koyan abin da suke yi. Tun da aka fara harkar nan Tinubu bai fito ya gaya mutumin Najeriya magana ya ci mutuncin ɗan Najeriya ba.
Kana nufin babu ɗan kamasho da sarkin tasha a cikin jam'iyyar APC?
To me laifin ɗan kamasho, me laifin sarkin tashar? Ko ɗan kanka hanka ya bata ai ka haɗa kai da su.
Eh?
Idan ka je tasha ba ɗan kamasho ba sarkin tasha, in ka hanka ya bata kai ma in ka ta bata ba bata za ka yi ba gaba ɗaya.
Kai na baba, kai na baba.
Kabiru, ai waɗannan suna da tasiri a rayuwa, ɗan kamasho da shugaban sarkin tasha suna da tasiri a rayuwa.
To.
Ai suna da girma a gurin mai hankali, shi yasa karka tare mota a titi, shiga ta ya kawo mota. Ko ma menene wannan gwamnoni suna da gaskiya su zo su yi abin da ya kamata Najeriya a gudu tare a tsira tare, su rabu da wani wagili da wagilalle da wani tamban tamban da tamban baɗan da bakin iyaye.
Kai na baba, kai na baba.
Allah wallahi wannan shine demokuraɗiyya, ba ruwanmu da irin wannan kana kaye da ya zan yi.
To Kwankwaso dai ya ce a ci daɗi lafiya.
Barka arziki.
Jam'iyyar APC ya ce ba za a shigo ba.
Barka arziki, Kabiru.
Babban hadiminsa Abuba Galadima shine ya tabbatar da wannan labari a wannan rana.
To na ce maka barka arziki, Kabiru, me abin zafi a ciki?
Kai Alhaji Garba.
Me naƙuda ce fa ta ce ta fasa haihuwa.
Eh.
To dan a cikin wa yake, a cikin ka yake ko a ciki na?
A'a.
Ka gaya mata kar ta haihu.
Ka eh?
Eh.
Kai na baba, kai na baba.
Wannan amsa kenan Kabiru, mu je gaba.
Ai na ji wani tsohon labari ma.
To ya yake?
Ka san yaron da ya je yana son budurwar da zai aura.
To.
Sai ya gaya wa babanta cewa yana buƙatar ya gaggauta ya saki mahaifiyarta sannan ya auri S.
An yi haka, Kabiru.
Kai na daɗe ina mamaki wannan labari, Alhaji Garba.
To ai ƙarshen duniya aka zo. To kaga ai raina Ganduje suka yi fito sarari wannan lokaci ma bai da za mu faɗi wannan ba, saboda kullum ta Allah muna son gyara mu.
Na baba, kana jin Hausa, ashe dai ka gane inda na nufa.
To mutane ma sun gane abin da kake nufi. Ai ba wannan kalmar ma ya kamata kai ba, Kabiru.
To ya zan yi?
Mafi girman jahilci da hauka ka ce wai ba zan yi arziki da wani ba, sai dai a hana wani arziki sannan ne arziki.
To.
Fitar da mutum da 'ya'yansa da 'yan uwansa ka ce su bar gidan sannan ka shigo.
To fa.
Saboda tsabar baka da hankali baka san abin da kake yi ba.
Ban gane ba wannan kalma ta mun tsauri.
Ai lalura ce ta hauka. In ba taɓin hankali da son zuciya da tsabar hasada da bakin ciki ba, ina ruwan wani da wani.
Gaskiya.
Ina ruwan wani da wani, kowa da arzikinsa, kowa da samunsa.
Kai daman abin da kake kira haɗin kai, shi kuma arziki na Allah ne.
Arziki na Allah ne, kowa da rabansa. Ko jiya na gaya maka na ce cunkoso ba zai hana Allah miƙawa ba.
To a can jihar Jigawa ministan tsaro naka Badaru Abubakar.
Badaru sarkin yakin mutanen banza.
Shekara ta 2027 a iya cewa zai iya fuskantar matsala wajen kawo Tinubu ƙuri'unsa.
Saboda me?
Ka san akwai wani sanata a Jigawa, wato Ubali Shitu, tsohon sanata ne.
Ka ce tsohon sanata.
Yawa, tsohon sanata.
Eh.
Yanzu haka Malam Nasiru El Rufa'i da Mejo Almustapha sun karɓe shi a jam'iyya mai farin doki katoto.
Haka za su yi ta zaga suna walagigi, wanda ya mutu su ce wai ya tashi.
To.
Eh, ai haka suke yi, sun zama bokaye ai.
To fa.
Bokayen siyasa a nan gidan akwai wanda ya mutu ya akwai, to ku kawo mana za mu tada shi.
To.
Eh, in ka zo sai su ce eh mun tada Idi, mun tada Garba.
Aha.
Ba za a gane su Garba sun mutu ba sai ranar bikin kwalkwala.
Ya tsarin bikin kwalkwala yake?
Bikin kwalkwala?
Eh.
Ai rago ka san yana da wata kalma ko?
Na'am.
Shi ko da yaushe sai da kakan ana ka amfanin gona sai ya ce Allah kai mu baɗi.
Eh.
Eh, Allah kai mu baɗi mu ma za mu yi ne. Shi ne kalmar rago, Kabiru.
To fa.
To shi ne bikin kwalkwala, kowa da ka gani sai mun gama cin zaɓe.
Wato da alama dai na fuskanci wannan al'amari sun yi ɗiban gonar rani.
Ɗiban gonar rani suka, sai mun gama cin zaɓe mun ka amfanin mu gona na gida su ce to Allah kai mu baɗi, kar kowa ya damu.
Ka ce minista babu damuwa.
Babu damuwa, shi kuma dama wannan mutumin da ya shiga ya ce a zo a yi gangan ko Kaduna yake so ya kayar kawai.
To.
Eh, duk ba su sani ba, eh tafi Jigawa ya ce wa na dawo. A daga Jigawa sai abin da kace kai ne gwamna, kai zaka kawo Jigawa.
To fa.
Ka ga mutum ba kowa ba komai, ka zo ka ce zaka kada minista. Badar za a kayar a Jigawa?
Ai an ce Obali Shitin shi ba na da mutane.
A Sule Lamido shine mai mutane a Jigawa.
Kuma an ce Obali Shiti ana tashe.
Kai, don Allah ka bar wannan zance. Wanda bai ja lahira ba yake jin labarin ta, shi ke wasa da ita.
Gaskiya ne. To akwai CSP Bashir Musa Gwadabe, tsohon OC na Antidaba a jihar Kano. Ka san a wani karni an waye gari baya nan.
Ba nan muka ta roƙo ba da ya dawo da shi?
Ka daɗe kana wannan roƙo, Alhaji Garba.
To Allah ya cika mana burin mu, an dawo mana da shi. Ina kira ga matasa, ba lungu da saƙo ba, gwanin ku ya dawo.
An ce ku 'yan dabar Kano sun shiga uku, sun lalace tun da ya dawo.
Wallahi yanzu ma wasu suna gudu daga Kano.
An ce wani ma ya fara ritaya da istighfar zai koma ga Allah.
Ɗazun nan wani bani labari yake cewa wallahi azima akwai mutane sun haura 1000 matasa wanda suka yanke shawara sun tuba.
Eh?
Ai na rasa dalilin ma da yasa aka ɗauke shi dama.
Daga dawo CSP Bashir Musa Gwadabe.
Shi fa Bashir Musa Gwadabe, an baka labari, Kabiru.
To.
Wallahi azimu ban san shi ba. Wallahi azimu bai san ni ba. Kuma wallahi azimu ban taba ganin shi, bai taba gani na, ban taba waya da shi, bai taba waya da ni ba. Ina so in baka labari ne kar wasu ce Garba Kore yana da alaka da wannan bayan Allah. Lokacin da abu ya muni a jihar Kano, jami'an tsaro na jihar Kano su suke gaya wa hukumomin tsaro na Abuja cewa wanda yake maganin 'yan daba a Kano an ɗauke mana shi, kun ɗauke mana shi, kuma muna roƙo a dama da shi domin shi sako da lungu zai bi ka.
Babu gudu ba tsoro.
Kuma duk inda suke tsugune ya san inda suke tsugune. Shi fa in ka shiga ruwa sai ya shiga ruwa.
Eh?
In ka shiga wuta sai ya bi ka wutar.
Subhanallahi.
In ka shiga gida sai ya bi ka gida. In ka hau sama sai ya kama reshe ya bi ka.
To fa.
In ka haƙa rami ka shiga, wallahi ramin zai bi ka shiga.
Subhanallahi. Ka ji maza.
Maza maganin maza, dole kan wannan kirgun babban motsi. Ka hana shan ƙwaya, ka hana shan giya, ka hana sata, ka hana caca, ka hana faɗe. Ai wannan dan Allah da a Kano zai gama mulkin sa, a Kano zai mutu.
Ka ce ƙwararren namiji ne mai tsotsar ƙarin kunama.
Allah ya da mana da shi, Kabiru, wallahi kwanan nan zaka ji kwacen waya ya ƙare.
Ni na ji wani ɗan daba ana cewa wai ya ce an bar garin.
Ai kaga duk suna nan suna guduwa.
To fa.
Duk su tafi Enugu, Allah ya kaɗa raka taki gona.
To da me za a rufe, na baba?
Kabiru, muna godiya ga Allah, muna godiya ga hukumomin tsaro. Muna godiya ga jami'an tsaro a wannan yanayi da ake ciki. Sannan muna ƙara gaya mutanen Najeriya da mutanen jihar Kano, wallahi al'azimu Kabiru, ba rantsuwa nake dan fariya ba. Duk wanda yake son ya ga bayan Ganduje, Ganduje ya tozarta a duniya, wallahi ba zai nasara ba.
Ba zai nasara ba.
Wallahi Kabiru, kowa yake son Ganduje ya tozarta a duniya, wannan bayan Allah, in Allah da kowaye ba zai nasara ba.
Na baba, menene sirrin?
Wani abu ne daban, in ka san mutum sai kai alfahari da shi, kai alfahari da rayuwarsa. Ni dai na san siyasa ba wata aba, Ganduje dan siyasa ne.
Gaskiya ne.
Kuma ni ba zan iya kare Ganduje ce Ganduje baya kuskure a siyasa ba, amma tsakanin Ganduje da Allah sai Allah, a kyala Ganduje da Allah sai ta yan magana ko me za ka yi ka gama, Ganduje dai na Allah ne, Allah na Ganduje ne. To ka ko wannan al'amari ne wanda ya kamata mu gode wa Allah. Duk abin da ba alkhairi ba ne zai wulaƙanta wani, tozarta wani, Allah kar ka tabbatar mana da shi. Siyasa ba hauka bace, siyasa rigar yanci ce, Kabiru.